إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، أن uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, mana 3 ga watan Muharram, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya dace da 28 ga watan 6 miladiya 2025. Ci gaba da karatun littafin mu na Sharhul Kaba'ir na babban malami a Sheikh Muhammad Salih Al-Usaimin rahimahullahu ta'ala. In ba a manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya a shafi na 242, haka ne? A nan za mu tashi ko? Mun karanta sharhi? Ko mun karanta hadisin ne kawai? Mun karanta ragowan sharhi ko? Muka karanta hadisin sunfani min ahalin nari, amma ba mu karanta sharhinsa ba ko? Jayyid. To za mu ci gaba kenan. Za mu ƙarasa karatun, sannan sai mu karanta sharhin insha Allah. Malam ya gaya mana cewa ya kawo mana hadisin da ya nuna sinfani min ahalin nar. Shine malam zai mana bayani akan wannan hadisi ɗaya bayan ɗaya, ma'ana shi Imamu Zahabi kenan. Malam ya ce qauluhu kasiyat, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ya ambaci matan da suna kasiyat. An gane ko? Me ake nufi da kasiyat? Waɗanda ga tufafi a jikinsu. An gane ko? Ga kaya sun sa a jikinsu. Ai min na'amillahi ariyat, ma'ana ai kasiyat min ni'imallahi, ma'ana tuɓaɓɓu ne daga ni'iman, ma'ana masu tufafi ne game da ni'iman da Allah ya musu. Amma ariyatun min shukuriha, amma matsaraita ne daga godiya ga wannan ni'imar da Allah ya musu. An gane maganan ku? Watan tufatar wanda Allah ya yi musu, menene su? Kasiyat, ma'ana sirrinsu da Allah ya rufe, ya ɓoye, ya rufe su. Kaga ai ni'ima ne Allah ya musu. Wannan kayan da ke jikinmu ai ni'ima ne. Inda an mana tsari irin na dabbobi da mutum zai dinga tafiya ba komai a jiki, ai wannan ba zai kyan gani ba ai. Kaga ni'ima ne wannan. To sannan maimakon su gode wa Allah sai suka zama ariyat, suka zama matsaraita game da me? Gode wa ni'iman Allah da ya musu. Wanda Annabi ya ce at-tuhaddis bi ni'matillahi shukurun wa tarkuhu kufurun. Ka bayyana ni'iman da Allah ma godiya ne, sannan in bayyanawa kuma butulci ne. Wakila wasu ka ce huwa an talbisal mar'ata, huwa an talbisal mar'atu shine mace ta sanya mai tsauban tufafi, raqiqan mara kauri, ya siffu launu badaniha, yana siffanta launin jikinta, duk wani nau'i na kwanan jikinta wannan tufafin yana nunawa. Kaga an yi kaman ba a yi ba.
Ga kayan a jikinta, amma matsalar abin da ake buƙata kaya ya ɓoye, ya ɓoye mata? Bai ɓoye mata ba. Shi yasa da Allah ya tashi buga mana misali, sai da ya tashi buga mana misalin gida mara amfani, sai buga mana misali da mai gidan gizo-gizo. Yace inna auhanal buyuti labaiti al-ankabut. Auhanal buyut, mafi raunin gida daga cikin gidaje shine gidan gizo-gizo. Saboda idan mutum ya gina gida, akwai abubuwan da yake buƙata ya samu kariya daga wannan gidan da ya gina ya shiga. Haka ne ko? Kun ga dai zai kare shi daga zafi, ga sanyi, ga ruwan sama, ga iska, ga shi sirri ne, ga abubuwa da dama. To amma gidan gizo-gizo daga nesa ma kana kallon shi, kuma bai kare shi daga iska, daga sanyi, daga zafi, daga waye, daga ruwa, duk bai kare shi. Kaga abin da ake gina gida dan shi a fa'idantu, shi gizo-gizo bai fa'idantu ba in mun kalli wannan zahirin. Amma shi a wajensa akwai amfani da gidan ke masa tun har ya gina. Amma mu a zahiri amfani da gida ke mana, shi da gizo-gizo bai masa ba. To haka duk wanda zai sanya tufafi, yana sa tufafi ne don ya kare masa wani abu aiko. To idan ko bai kare masa tufafin, ya masa amfani? Bai masa ba. Wa ma'ana ma'ilat, ma'anan kalmar ma'ilat, ƙila wasu suka ce an ta'atillahi, ai karkatattu ne daga yawa Allah biyayya. Wa ma yalzumuhunna, da duk abin da ya lizumce su, hifzuhu, na kiyaye shi. Duk abin da ya kamata su tsare na addinin Allah, na mutuncinsu, na kare haƙoƙin Allah, ba sa yi. Sun karkata, sun kauce, sun kau da kai daga me? Biyayya ga Allah maɗaukin sarki. Rashin biyayya ne kai su ga me? Wannan aikin. Mumilat, ma'anan kalmar mumilat a hadisin, ai ya alamna ghairuhunna al-fi'l mazmum, ai suna koyar da wa'insun su wannan aikin abin zargi. Kenan ba wai su kaɗai suna yi ba, bayan sun yi kuma suna koya ma wasu. Wakila ma'ilat, wasu ka ce kalmar ma'ilat mutabakkirat, masu alfahari, tinƙahu. Mumilat ma'ana karkatattu ko masu karkatarwa. La'aktafihinna, ga kafaɗinsu, ma'ana ana rankwasa, ana karereya, ana lankwasa, duk dan a jawo mai hankalin namiji, duk dan a jawo hankalin namiji. Kuma duk bala'in da yake faruwa kaso mafi tsoka daga wajen mata ne. Shi yasa hadisi tabbatacce annabi ya gaya wa mana, ya ce farkon fitina da ya faru a cikin Banu Isra'ila ya kasance akan mata ne, akan mata ne. Da haka malam, idan ka biye wa mace, ba inda za ka je malam, ba za ka je ko ina ba, kuma ba za a sa ka a lissafi ba. Don haka shi yasa wa'annan turawan yamman suka sa al'amarin mata a gaba. Dukkan wani abin da su yi na kawar da hankalin mata daga daidai, to shine abin da suke yi. Ɗazun ina kallon wani ya kamo ta tana magana irin matan nan, ƴan matan arewan nan ko zawarawan arewa masu shiga TikTok, tana cewa duk wanda ya ce maɗigo ba sana'a ba ne, ta tsitsine Allah tsine mai, Allah ka ta tsitsine mai fa. Ta faɗa manya-manyan ashar tana jefa, duk wanda ya ce ba sana'a ba ne, Allah mai kaza, Allah mai kaza. Yar arewa musulma take fitowa TikTok, duk duniya na kallo, tana faɗan wai maɗigo sana'a ne. Da idan aka ce maka wata mace a arewa, namiji ma arewa zai magana irin wannan, ba za ka yi da na mace. Yau kuma gashi matan da yake ba ma wai tsakaninsu da wasu a wajen ba, a duniya take sanar ma. Wai don me? Ta samu followers kawai, don ta samu magoya baya. Ko da me za a samu magoya baya, don me? Ta samu kuɗi. Kuma ba dole ba ne ta samu magoya ba ta samu kuɗin, kuma kuɗin ma nawa ne? Haka suke amfani da su. Ya ce wakila ma'ilat, wasu ka ce ma'anan ma'ilat ya tamashiqna almushiqatal mila, ai suna karkatar da su irin karkata na karkatattu. Wahiya mushaqqatul bagaya, shine karkata da kwarkwasa irin na karuwai.
Ai an san da karuwai suke ko? Ko wuce aka zo sai an maka alaman dan ka gane ita tana nan fa. Yanzu abubuwan ila da sauƙi. Na sha buga mana misali sau da yawa da can, musamman ka kalli lokacin da El-Rufa'i ya zo ya hana, saboda abin ya yi yawa. Da garin Abuja sako sako, kaga dai Zone 4 dama kamfani ne, headquarter ne wannan. Zone 6 shi ma headquarter ne. To akwai su bangarori a cikin garin nan wanda dama ana yanzu inda aka yi magarba nan suna nan sun fara fitowa tun yanzu. Ana ko sallar isha'i 8 zuwa 9, 9 zuwa 10, a ya shi kenan kasuwa ya buɗe. ‘Yan mata za a gani ga sanan kusan tsirara kamar da ake magana a nan, suna tsaye kawai a bakin hanya sun yi layi haka, kowa suke jira wanda zai ɗauke su ya yi kwanan gida da su. Awa malam, ko dan ko wannan kaɗai bai shiwon bala'i ba tun fa a lokacin fa da akwai ɗan ragowar imani imani. Ka kalli ɗan fashi a lokacin ma duk da abin nan, a saboda abin ya yawa ya isa doka ya sa aka yi ta kama su. Me suka yi? Suka yi zanga-zanga, har zanga-zanga suka yi, suka je suka samu hukumomin 'yan sanda cewa to tun sun hana su yin karuwanci sai su aure su. A garin nan aka yi. Tun a lokacin ana ganin mutane gidadawa ne, to barantana yanzu ana ganin harkan waya ya sa kowa ya waye, an shiga social media. Allah sauwaƙi. Yanzu a nan suke ta taɓaransu. Mimilat ai yamshatna ghairihin tilkal mashaqqa, ai suna koyar da wa'ansu su wannan ɗabi'a na karkata. Ru'usuhunna ka asnabatul bukti, kawunan su kamar tozon raƙumi, ai yakbirnaha, ai suna girmama kawunan nasu. Yu'azzimuna wa yu'azzimunaha, duk dai ma'ana ɗaya. Su tare shi, su ɗaga shi sama, ya tozo ya sama. Yallufu isabatun au imama au nahuma, su sa tsumma ko su naɗa shi kamar rawani. Kalmar isaba da imama duk ma'anansu ɗaya. An gane ko? Naɗa abu a kai, a naɗa abu a ɗaga shi don ya taru ya tudu, haka suke ma gashin kansu. Don me? Ka gane cewa ga sana'anta. Watan babban matsalan da mu muke fama da shi ma a nan Afirka, musamman mu nan Najeriya, shine jahilci da ya zo gini ga matasanmu, da in abu ya zo ma ba sa fahimta. Za ga yaro ya yi boko, ya gama secondary school, wani ma a jami'a yake. Amma mu babban matsalar mu shine boko mu bai mana amfani ma mu gano me mai amfani, me mai illa. Matasan mu boko mu su bai musu amfanin wannan. Da haka sai a ga mutum ya je yana wani ɗabi'a bai ma san asalin ɗabi'an na menene ba. Kamar masu saga saga suka ko sage, masu ainihin sa wando a rabin duwawunsu. Eh, kaga su ba su san ma asalin wannan ɗabi'an na suwaye ba. Shi kawai tun abin ya burge shi yanzu ai har lokaci ne ana harkan gaye sai ya yi. Wanda kuma ɗabi'a ce ta 'yan luwaɗi. Su 'yan luwaɗi ma sun wuce su yi wani a'a, dama wandunan su akwai ƙofa a baya. Eh, wandon su a baya an yi ƙofa don ya nuna maka alamar ɗan luwaɗi ne shi. Haka idan mace tana luwaɗi tana maɗigo, kai idan ka ga yaro ya sa riga ya ɗaga kwalar rigan sa aka matashi, to yana nuna maka cewa shi fa a kasuwa ke, in akwai take buƙata a biya mata buƙata ta biya shi, yana nan. Duk wannan alamomi ne nasu. Amma matasan mu ba sa kallon irin wannan abubuwan alama ce, wani ma alama ne na addinin su. Amma sai ga matashin mu ya ɗauka yana ta yi, bai ma san meye ma'anan abun ba. Allah sauwaƙe. Wa Nafi qala, daga Nafi ya ce, waye Nafi'u ne? Dan bawan Abdullahi dan Umar ko? Ai mana ai in mutum karanta mu wadana jin haddasani ya haya an me? An Nafi an me? An Ibn Umar ko? To shine Nafi ake magana. Wanda idan aka samu wannan ruwaya, to ruwaya ce wanda ƙulƙuli wajen inganci daga inda ruwaya ne na Imam Malik. Hatta Imam al-Bukhari in ya samu wannan ruwaya, yana da ruwaya a babin da zai fitar irin wannan, to idan ita yake farawa a babinsa. Kala ya ce, kana bin Umar, kun ji ko? Abdullahi dan Umar ya kasance wa Abdullahi bin Amr da Abdullahi bin Amr bin al-As.
Wa inda Zubair bin Abdul Muttalib, a wajen Zubair dan Abdul Muttalib, idza aqbalat imra'a, sai ga wata mata ta fuskanto su haka tana zuwa, suka hango ta. Ta suqu ganaman, tana kora awaki, tana kiwon su. Mutakabba qausan, tana riƙe da ko tana ainihin riƙe da mashi ko baka, tana riƙe da baka ko tana dogarawa da baka. Faqala Abdullahi ibn Amr, sai Abdullahi ibn Amr ya ce, a rajulun anti amra'a, wancan mace ce, ke mace ce ko namiji? Dan yanayin tsarin ta da ya gani kwata-kwata bata yi kama da mace ba, sai ce mace ce ki ko namiji? Faqala, sai ta ce imra'atun, mace ce. Faltafata ila Ibn Umar, faltafaltu ila Ibn Umar, sai juya kalli Abdullahi dan Umar. Faqala, sai ce da shi, inna Allah ta'ala la'ana ala lisan nabihi sallallahu alaihi wasallam, lalle Allah madaukakin sarki yayi tsinuwa akan harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallam almutashabbihat minan nisa'i birrijali, masu kamanceceniya da maza daga cikin mata, mutashabbihuna minar rijali bin nisa'i, da masu kamanceceniya da mata daga cikin maza. An gane ko? Kenan kamar da muka faɗa a baya cewa, kamar da wani ya tambaya cewa yadin jims ɗin ne aka haramta? A'a, ai ba ana magana an haramta yadin jims ba, wanda ya haramta shi. Shi ma wandan jims ɗin misali aka bayar da shi, ba ana nufin wandan jims haramun ne shi kaɗai ba, ana nufin a misali malamai suke yi da shi na kalman da ya zo a hadisin. An gane ko? Kawai abin da ake magana shine wandan maza, wannan da mace na sawa, ka san wannan wandan da maza ne, ta yi kama da me? Ya yi kama da kayan maza, shi ake magana. Amma duk wandan da ba wannan ba, ba wanda ya hana mace ta sa. Kun ga aka nuna mana cewa ba illan ba al'aura ake magana ba. An gane ko? A'a, illan shine kawai haramcin da shari'a ya haramta kamanceceniya da maza, shi ake kallo. To da haka shi ma ya kawo mana hadisai da dama a baya da yake da alaka da wannan. To sai gashi wannan kuma sahabin ya kuma nuna mana, ya ƙara kawo mana wani hadisi na tsinuwa ma da annabi yayi akan haka. Min al-af'al allati tal'anu alaiha al-mar'a, daga cikin ayyuka da ake tsinewa mace in tayi, izharu zina, shine bayyana ado. Mace ta yi ado ta bayyana ma wani wanda bai halatta ya gani ba. Kun ga yanzu ko haka yake ai. Eh, mace ma ba ta ado sai in harkan biki ne ko za a je wani waje. Da haka za ta yi ado, ta yi lalle a hannu, ta yi lalle a ƙafa, ta yi kitso mai kyau, amma sai a sa gyalle. Kuma ga lallin na kafanta, hannunta ma ga lallin nan kowa na gani, kuma tare da mai gidan ana tafiya kuma ana hira. A malam, kai ba ƙauye ne kenan. Ai wannan dan kai kaɗai ne a gida, ba a buƙatan wani ya ga wannan adan a waje, ba a buƙata. Don wani daga wannan adan kuma shi ke shi an ɗaura masa bala'i. Wani kuma shi a karan kanshi iblis ne, shedan ne, billahi lazi. Wani shedan ne shi a karan kansa. Babu wata matar da za su yi ido biyu ya yi mata magana ba ta biye masa ba, babu. Zai wahala, zai wahalan gaske. Kawai wahalan kada ya mata magana, amma in zai buɗe baki ya mata magana to an gama, za ta bi shi kawai. Shi haka yake kawai, shedani ne. Ka ko wanda fa zai je ma ya nemi asiri akan wannan, asiri zai nema. Ba wata mata zaka yana cewa shi ai ba matan zai isa ta yi mai kaza, ya riga ya nemi asiri akan wannan. Kawai matsalarsa kawai kada ma ya yi alaka da ita, kada ya mata magana, kada ma ya sa ran ya ji a ransa yana da buƙatar magana da ita ko alaka da ita. To haka ba buƙatar mace ta fita da wannan ado a waje. Wa zahab, da zinare, ta yi ado da zinare, kaga an sa zobe na zinare, sarƙa na zinare, ɗan kunne waye, kuma da an fitar ina walƙiya, ana kallo, ana takama, ana jin. Ka san mace akwai son haka. Ita mace fa harka irin wannan da ce ba kamanta fa, to ita fa tana son haka.
Ta zo waje a ce ta fi kowa yawa. Da haka idan mace ta sa kaya na miliyan 1, idan ta samu wata matan ta sa kayan 250,000, sai ta ga wancan kayan ya kyau kamar ya nata, sai ta zo ta ma mai gidan hawan ƙawara, ya zai je so mata irin wannan kayan? Kayan miliyan 1 ne fa. Ila ma ita ta so kayan da kanta, idan ita ta so da kayan da kanta, to tana iya ajiye kayan, dan tana ganin wannan kayan da ta gani kuma ai ya ninninka nata, kuma 250 ne, amma tana gani ya fi nata kyau. Ita wai ma'ana a rayuwarta ba ta so wata tafi ta. A malam, tun mutum ba shi ya halicci kansa ba, ai dole wani ya fika, ƙa'ida ne, dole ne ka fi wani, wani ya fi ka. Haka rayuwa yake. Wa lu'lu'a, da lu'lu'u, Bahaushe ma lu'lu'u yake cewa, duk dai kayan ado ne na mata. Min tatin niqab, ƙarƙashin niqabi, gashi ta sa niqabi amma sai ta bayyana wannan ado dan a gani. Sai ga wata matan sai an zo wajen maza kuma inda ake buƙatan a rufe jiki, nan kuma za ta ɗaga niqabin. Me ya fa'idan haka? Babu. Ai nan ake buƙatan ma a rufe me niqabin. Wata ɗayibuha bil miski, da sanya turaren, ta sa almiski, ta sa turaren almiski. Ba fa irin wannan almiskin namun ba fa. Ka san almiski kala kala ne. Akwai almiski mai ƙanshi, lafiyan turare ne wanda kana iya wanki biyu uku kana jin ƙanshi shi. Akwai almiski kuma da ake harkar aljanu da shi, wanda kila idan aka zo aka kona shi a nan kusan kowa ma sai ya kauce. In mutum mai aljanu ne ma suna iya tashi wani ja. To akwai kuma almiski fari wanda mata ke amfani da shi idan suka yi al'ada, bayan sun gama al'ada suna sa su yi tsarki da shi don ya kawo musu da wannan ƙarnin jinin. An gane ko? Shi kuma wannan a iyana ake amfani da shi. Akwai wanda kuma a shi na jiki ne. To sai ga mace ta sa wannan za ta fita. Wata matan ma, wa'insu matan ma kamar manyan mata, za ga kayan ma da za ta da shi turara shi ake. Eh, a sa shi a turara shi turaru, ta tana gittawa haka za ka ji da ke ka hanci malam. Annabi ya ce mazinaciya ce, mazinaciya ce. Saboda ba a buƙatar mace ta yi haka. Dan turare na cikin abin da ke tada sha'awar ɗa namiji, kuma na cikin abin da ke tada sha'awar ɗiya mace, turaren nan. Da haka wannan abu ne na gida. Wal ambar, ambar ma sunan turare ne. Wa zai gaya min ambar ɗin nan? Mun taɓa karanta shi a wani hadisi ko mun karanta shi ma a baya, ba waje ɗaya ba biyu ba. Ba san ambar ba? Me sunan bishiyar nan? Bayan annabi ya yi magana game da aikin haji cewa kada a ciccire, baya halatta a cire ciyawa ko itace a harami, ma'ana a garin Makka haramun ne. Akwai wani itace da na ko Abdullahi dan Abbas ko Abdullahi ɗaya daga cikin sahabbai da ya ce sai dai tufa, sai dai itace ciyawa kaza dan mana amfani da shi muna kaza kaza. An tuna da wannan ciyawa ko mun manta da hadisin? Yana nan a cikin Bukhari. A shi naka ambaci kalman ambar. Wani ciyawa ne da ake turare da shi mai kanshi, ana turare na ainihin ruwa, ana turare na sawa a wuta na hayaki, da ana amfani da shi. Da haka annabi ya ce to shi wannan turaren dan an cire babu laifi. Eh, tazargadi? A tazargadi kuma ai magani ne. Tazargadi ai magani ne, ba mu da sunan shi da Hausa. Eh, ba mu da shi ma nan sai yankin Larabawa. Wa ɗib da turare duka dai nau'i ne na turare duka waɗannan guda uku. Ɗib dama shine asalin sunan turare. An gane ko? Iza kharajat, idan har ta fita. Inda har za ta fita ta sa ido ta sa waɗannan abubuwan, to ta yi me? Ta yi laifi. Yana cin abubuwan da ke sa a tsine mata. Ashe in a gidanta ne fa ba ta yi laifi ba. Illan kawai iza kharajat, in ta fita. Wala busu hasibagati, da kuma sanya kayan da aka rina aka buga, ma'ana bugaggun shaddoji na manya wanda an buga shi yana walƙiya irin na 'yan Ghana ko 'yan Senegal ɗin nan, ko aka buga shi da wani kayan ado. Sibagatalla, mun gane kalman ko? Wanda aka buga, kayan da aka buga aka rina. Eh, wal arzu wal harir, shi ma artifafi ne da ake mai kwalliya da zinari da kuma alhariri. Duka waɗannan kaya ne wanda mace ya halatta ita ta sa ta yi ado da shi.
Wal aqabiya al qisar, aqabiya kuma shine tufafin da bayan an saka kuma sai a daura shi a sambe da kauri share share haka, kamar abin da ake cewa after dress. Ba an saka sai a daura shi a sama kamar alkyabba. Ai akwai na mata ko? To wata shi za ta sa kawai, za ta sa kaya ba na a zo a gani ba, ta daura shi a sama, da haka duk wani siffar jikinta yana nunawa. Ma ɗawil thau, tare da dogon tufafi, wato sayatul akmam, da kuma ainihin hannun shi yana da yalwa, hannunsa ma'ana yana da girma. Akmam wata ɗawiluha ila gairi zalika, da tsawaita ta ma kan wani abin da ba wannan ba. Idza karajat, in har mace ta fita a wannan halin, ita ma tana cin abin da za a tsine mata akai. Wa kullu zalika min at-tabarruji, dukkan wannan na cikin tabarruji da Alqur'ani ya hana. Wala tabarrajna tabarrajal jahiliyati al'ula allazi yamqutu Allah alaihi, wanda Allah yake azabtarwa a kansa. Wa yamqutu fa'iluhu fi dunya wal akhirah, kuma yake azabtar da mai aikata shi duniya da lahira. Allah sauƙi. Kalmar makata azaba, an gane ko? Wa hadhil af'al, waɗannan ayyuka allati qad galabat ala akthar nas, wanda ya rinjaye, haƙiƙa ya rinjaye mafi yawan mata. Qala anhunna Nabi sallallahu alaihi wasallam, to annabi dai ya faɗa a kansa ya ce itala'at ala nari, na leƙa cikin wuta, fara'aitu akthara ahliha an-nisa, daga mafi yawan wanda suke cikin wuta din mata ne. To da yawa mata suka ji wannan hadisin sai suka kaman ba musu adalci ba. Amma kuma idan ka kalli abin da mata ɗin ke yi yanzu, sai ga to lallai al'amarin su sai su. A mace ce fa a aikin haji zaka ji ana cewa hajjin Alhaji nawa kika bata? Wai mace ce abin da ya kai ta can kawai ta dinga bata wa alhazai aikin hajjin su. Yanzu wani yake ban labari ma ya ce kawai yana wajen jifa, kawai ya duba lalaitar shi ya ga an yanke wayansa ma ya faɗi, Allah sa da ya ga wayan, amma dai lalitarsa an kuɗin da yake cika yin gaba da shi an yanke, ya sa wani ɗan sami a Makka a wajen jifan shedan. Ka Allah.
Wannan isnadi da Albani ya faɗa cewa aka kama wani ɗan Kaduna da mata suna yin zina a Bakiya.
Sun Ka gani?
Shi ce aka ce kar su faɗa, shi ya zo ya ce zai faɗa. Saboda ya za a tara su.
A cikin makabartan Bakiya suna zina.
Shi ya je ya ga ya shi ya za a tara mutane haka ana ci abinci ga AC ana sha, ba wani yaki suke yi ba, sai ana yi.
Akwai cakwaki a malam. Kuma dama irin waɗannan ɓaran su musamman ana biya musu kuɗin don su je can abin markikis kenan. Cewa ka fa idan ka yanzu kake zaunan nan yanzu, sai ka yi niyya ka sa a zuciyarka cewa idan ka je maka za ka yi aiki kaza mara kyau, to wannan kawai za a rubuta maka zunubi. Kaga baka je ba ko? Ba tabbacin kuma za ka je ko? Amma niyyar da ka sa nan zai rubuta, a rubuta maka, ba wai a'a, an rubuta maka zunubi kawai daga wannan niyyar. Eh, ka nufaci garin Makka da yin wani mummunan aiki, to ana rubuta maka laifi. Idan kuma kai in a zunubi ɗaya za a baka, a can dobul ake yi. Shi yasa manyan magabata ba sa zama a Makka, sai dai zo su yi abin da su yi su koma. Ba sa zama a Makka saboda zama a Makka laifi ɗaya ninkawa ake yi. Kaga inda ba Maka ba kuma kai laifi ɗaya guda ɗaya za a baka, kuma guda ɗaya ma wani lokaci ma ka ga ba a baka ba, sai a baka lada. Kaga a nan mu hadisi ya karantar da mu idan kai ne za ka yi mummunan aiki sai ba kai ba, za a baka lada guda ɗaya ko? To shi ko can idan kai niyya ba maganar lada ba ne, zunubi za a rubuta ma. Dan al'amarin Makka, garin Makka ya wuce inda ake tsammani. To amma wani sai a biya mai kuɗin jirgi ya je kawai dan ya yi sane, in ya dawo kuma ya biya ya ba da riba, sauran kuɗin kuma ya gaba da shi. Allah sauwaƙe. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ma taraktu ba'di fitna. Annabi ya ce ban bar wata fitina a bayana ba, iya adarru ala rijali minan nisa'i, da yafi cutarwa fiye da maza su dinga afkawa mata.
Ma'ana Annabi ya ce babu wani fitina da ya bari a bayansa da ya kai fitinan da zai waye a waye gari na mu'amala tsakanin maza da mata. Ai mu kuma shi muke ciki yanzu ai. Wannan shine fitinan. Maza su dinga afkawa mata, ma'ana mu'amala tsakanin maza da mata. Yau shine abin da ake ciki a duniya. Ga yanan abubuwa kullun ƙara ta'azzara yake. Wa nas'alullah an yuqina, muna roƙon Allah ya tsiratar da mu fitnatahunna, fitinan su, wa yuslihin wa yuslihina, kuma Allah ya datar da mu, wa iyana, ma'ana shirye su, wa iyana da mu, bi mannihi, da ainihin baiwansa, wa karamihi, da karamcinsa. Don wannan addu'an shine kawai abin da ya kamata musulmi ya dage ta yi, dan shine me? Shine abin da zai bashi kariya daga bala'i na sharrin mata. Shi yasa da Turawa suka gama gane wannan bala'i, sai suka waye gari duk wani abu da za su yi, to mata ne suke sawa a gaba. Kuma ran da aka gama amfani da ki sai a watsar da ki, sai a kawo wata. Hatta abubuwan da ake sample ɗin da ake nan in an yi ɗinki a sa, ka kalli yadda aka yi sample ɗin nan kaɗai da aka yi na mata, in ka lura ai na mata ya fi yawa. Ko akwai na maza amma na mata ya fi yawa. Kuma idan ka kalli na mata ɗin, ai duk alama ne na yaɗa zina. An yi mutum mutumi da nono da wajen al'aura, kuma an sa kaya matsatse da al'auran. Daga ana nuna wa'yansu mutane ba, sai mutum ya zo a kasuwa ya ga an sa kayan sai ya dinga taɓawa, yana taɓa gani ko za a yi magana. Kuma lokaci ga an tuɓe kawai suna haka. Na sha faɗin cewa inda ana maganar haƙƙin ɗan adam da gaske ne, to da duk wanda yake da wannan mutumin ya zo ya su haka ba komai a jikinsu, ya kamata inda mata sun san incinsu da mutuncinsu, ya kamata su kai ƙara a human right, a zuwa kwata musu incinsu, don wannan abin cin mutuncinsu ne da ake cewa child abuse. To wannan woman abuse ne ake a wajen. Eh, cin mutuncin mata ne, cin mutuncin mata ne. Saboda ai hoton ki ake nunawa a zahiri, mutuncin ki ake tabawa, zubar da mutuncin mata ne. Amma za ga matan ba su damu ba, a su ne su suna ganin wani ci gaba ne ma haka. Allah sauwaƙe. Za mu koma sharhi. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, Muhammad Salih bin Usaimin Allah masa rahama ya ce, sinfani min ahalin nari, da Annabi ya ce nau'ika biyu ‘yan wuta ne, lam arahuma, Annabi ya ce amma bai gansu ba. Qaumun ma'ahum siyadun, wayansu mutane tare da su akwai bulala, kaznabil baqari, kaman bindin shanu, da rebo na bihanna, suna dukan mutane da su. Qala ulama, malamai suka ce, wa haula'i, wa'annan humu sharti alladhina yadribuna an-nas, su ne yan sanda wanda suke dukan mutane bi gairi haƙƙin, ba tare da haƙƙi ba, ma'ahum siyadun ka aznabil baqar, tare da su akwai bulala kaman bindin shanu. Aka ce ma'ana na nufin jami'an tsaro wanda suke bin manyan mutane, za ga dauruna an riƙe, ana jiniya, ana jiniya, in ka tsaya a zabga ma, ko kuma fadawa ana jiniya, sarki zai wuce, ga manya-manyan dauruna, in ka tsaya a zabga ma, in an zabga ma, in za ka faɗi ma mota taka ka ba wanda ya damu, ko tsayawa ba za a yi ba, an kashe banza. Wace ka tsaya? Kamar masu tafiya da kuɗin motan banki ne, kaga su ai idan suna wannan jinin suna tafiya da motan banki, kaji ana jinin nan baka kauce ba, sai a buɗe ma wuta wallahi, kuma an kashe banza. Wallahi sai a buɗe ma wuta, saboda su dokan da suke kai kenan. To kuɗi ne fa, ila kuɗi ne na wata jiha, ko traffic ba sa tsaya ma, kamar motan gobara. To kai ka zo kana jin jiniya ka tsaya, sai a buɗe ma wuta, shikenan an kashe banza. To dama dama wannan za a ce me? Za a ce eh, tsaro ne, tsaro ne, saboda kariya ne, kuma wannan a harkar tsaro an yi daidai. Wani ke ba mu labari kwana ke cewa da ya dace cewa a Saudiya fa idan mutum uku suka haɗu suna hira haka, yanzu wani jami'in tsaro zai ce kowa ya watsa, kowa tafi inda yake masaukinsa. Ko mutum ɗaya biyu uku su haɗu suna hira, ba sa bari. Harkan tsaro ne malam, harkan tsaro ne. Ka san mutanen mu kuma akwai ɓarin magana. In aka samu waje a tayi a tayi, to daga nan sai a samu matsala, sai a kulla abin da zai iya kifar da ƙasar. Yasa ba sa wasa da wannan. Ya'ani sauɗin ɗawil, ina nufin bulala mai tsawo. Walahu raisha yadribuna bihan nas, yana da ainihin ma'ana asalin raish shine kaman abin nan gashin tsuntsu ma'ana, amma ma'anar sai ma'ana bulala ne wanda aka naɗa shi, aka naɗe shi, yana da geza. Geza ake cewa ko ka kaman bindin shanu wanda ake gyarawa a dinga koran kuda da shi, a yana da geza ko yawa wanda da shi ake koran kudan. To haka bulalan ma yake, ma'ana ka samun ila mai baki biyu ko mai baki uku, amma akwai mai baki huɗu, za ga shi aka riƙe, shine raish. Yadribuna biha nas, suna dukan mutane da shi da gairar haƙƙin, ba tare da wani haƙƙi, babu wani dalili. Amma bi haƙƙin, amma inda haƙƙi ne, in dalili ne sa aka yi haka, fa innahu yadribul mu'tad ko mu'tadi, kaman su bigi ainihin wanda yake dan ta'adda, wanda zai yi tsageranci, wannan babu laifi. Ko wanda kuma a'a aka tsaida mai da haddi, ya yi laifi an tsaida mai da haddi, aka yi mai wannan, duk babu laifi, da haƙƙi ne. Dama an ce wanda ya zina a mai kaza, to shikenan yayi an masa. Kamar da Allah ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin mi'atu a minhuma mi'ata jalda. Allah ya ce azzaniya mazinaciya. Kun ga hikima ko na alqur'ani? Ai idan ana magana a shari'a, dukkan wani abu ana magana namiji ne, shi ake fara kawa kafin a kawo mace. Wani waje ma idan aka faɗa namiji sai a yi shiru, eh, saboda zarar an faɗa namiji to mace ma ta shiga. Duk inda kaji an yi magana namiji an yi shiru a ibada ko a addini, kaji an yi shiru, to mace ma ta shiga. Sai idan an zo da abin da ya ce ban da mace, to shikenan yanzu an cire ta. To amma nan da aka zo magana sai aka fara da mace, aka ce azzaniyatu, mazinaciya, saboda harkan zinan kaso mafi tsoka masu jawo ta mata ne. Akwai wanda ake ta maganan fyaɗe, fyaɗen nan fa shaƙiyanci ne malam, fyaɗen nan shaƙiyanci ne. Idan har da gaske ne turawan yamma suna so su haɗa fyaɗe da irin su ƙungiyar Rafa, da irin su human right, da su maganan child abuse da waye-waye duk da ake maganan cewa ana so a hana yi ma yara fyaɗe ko mata fyaɗe, cin mutuncin mata ne, waye-waye. To ai kam wai meye bambancin fyaɗe da zina? An gane kuwa? Shin musulunci ya haramta zina ko bai haramta ba? Ya haramta, shi muke magana anan. To me bambancin zina da fyaɗe? Me bambancin su?
Ba yardan mace ne.
Shi fyaɗe tilasta ba da yardan mace ba, zina kuma da yardanta. Amma duka me aka yi? Duka zina aka yi. Yanzu illa ce ita wannan ta hanyar tilas ne, ita wannan kuma da yaddanta. To a wajen waɗannan mutanen fa wacce ta yadda aka yi zina da ita da yaddanta ba laifi ba ne, incin su ne, incinta ne. Amma mutum ko matarsa da ya sa kuɗi ya aura a matsayin matarsa da aka yadda, to ko ita bata amince ban ya sadu da ita fa, za su kai ƙara fa a wajen waɗannan mutanen, za a ce fyaɗe mata. Eh, matarsa fyaɗe mata, kuma za a yi mai hukunci. To kaga ashe idan ana maganin fyaɗe, na farko sai a hana mata shigan banza. Na sha gaya mana cewa Allah ya cikin Dr. Ahmad Biyu yake da Rama yake cewa tsakanin mace da namiji kaman mayan ƙarfe ne, an riga an sani. Kaga mayan ƙarfe kana kanko da ƙarfe sai ga ya kama. To namiji fa idan yana wucewa ga takalma da yawa, idan akwai takalmin mace guda ɗaya, to hankalinsa yana kan takalmin mace ne. Haka ita ma mace akwai takalman mata da yawa, in akwai takalmin namiji ɗaya, in ta zo hankalinta na kan takalmin namijin nan ne. Wani alaƙa ne da Allah ya sanya tsakani. Da haka wannan haka Allah ya tsara sinadarin halittar namiji da mace, akwai wannan alaƙa. Mace ba za ta iya rayuwa ba namiji ba, namiji bai iya rayuwa ba mace. Ko masu cewa sun haramta ma kansa aure, Ba ƙarya ba ce? Yanzu ainihin vertical shekarun babu ana ta kasa-kasai da sun ɓata 'ya'yan mutane ta hanyar luwaɗi ba, fada-fada ɗin. Sun ce ba za su yi aure kaza kaza, su masu bauta ne, amma kuma gashi sun ba ma da mata ba, sun ɓata 'ya'yan mutane ta hanyar luwaɗi. Kasa-kasai nawa aka yi a duniya? Ba an ta maganan ba. Ba inda za yi Allah ya tsara halittan ka, ya sa maka sinadari, ya san sinadarin ka, ya san sinadarin mace, wannan alaƙa ne, kuma kai ka ce ba zai yiwu ba, wai ka haramta ma kanka. Kamar ka ce kai daga yau ba za ka ƙara cin abinci ba kuma za ka rayu. To ka gwada mana malam. Ba zai yiwu ba. Allah ya riga ya tsara kuma shi ya da cewa wannan abin zai faru. Haka ana so a magance wannan ɓangaren, sai a magance zina. To da yake ana so a yaɗa zinan ne, to shi sa ake ta sawa mata abubuwa kala kala, ana sa mata a ciki dan me? Dan su saba da wannan. A nan na gaya mana cewa wata farfeso shekaru farkon hawan Tinubu na shekara na farko ko kafin ya zama shekara ɗaya, aka yi lakca ƙungiyar abin nan, Council of Sharia na Najeriya, wani seminar da suka yi a nan Abuja a National Mosque. Wata farfeso ta yi magana, ta ce wannan idanta ne a hotel ta gan dare sai kamar magariba aka zuwa isha, sai ga an taru ana ta karanta wasu abubuwa. A'a, yadda ta ce ba ta fita ta ga me ake yi ne. Ita ga ashe 'yan mata daga shekara 20 zuwa ƙasa suna rawa tsirara, suna ta kai suna abubuwan da ta ce wannan abin da suke tsakanin su 'yan matan, tsakanin mace da namiji ma idan suka yi wannan abin, abin yayi muni. Tsakanin mace da namiji idan suka yi wannan mu'amala ma abin yayi muni, balantana kuma tsakanin mace da mace suna yi, kuma ana ɗaukan su, kowane ɗauka ana biyan su dala ɗaya, ai dala ɗari ɗari, dala ɗari ɗari ake biya, kuma a arewa ake wannan. Ta ce da idanta ta ga wannan, sun je aiki a wajen hotel ɗin da aka kama musu, a hotel ɗin ake wannan abin, kuma a arewa. Ba ta mun yi nisa malam. Allah sauwaƙe. Fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Allah ya ci abi kowane ɗaya daga cikin su bulala 100. Wala ta'khudhukum bihi ma ra'afatun fi dinillah. Kada ku ji tausayin su game da addinin Allah. In za ka wannan bulala ba maganar tausayi. Yasa a cikin ayan ma gaba aka ce duk wayansu mu'mina a tattaro kowa a gaban mutane za a yi dan kowa, kuma kakka ji tausayi. Kakka ji tausayi. Ana so kowa ya zo ya ga abin da za a musu don gobe kada wani ma ya yi. Kuma a kore su a garin. Ko a kore shi a garin na shekara guda, ko a ɗaure shi. La tarafu bihima jalduhuma, ai kakka tausaya musu, a bige su tamaman, cikakken bugu. Wasu malamai suka ce ko mutum ya mutu sai an yi bugu 100n nan, sai an dinga dukan gawan sai ya kai 100, ko gawan ne sai ya kai 100, ba ruwansa da wani ya mutu. Ma me in ya je can kuma ya yi mai amfani. Lakin man daraba nas bi ghairi haqqin, amma wanda yake dukan mutane ba tare da haƙƙi ba, fa huwa min asnafi ahalin nari, to shi yana cikin wancan sunfi, wayancan siffa na ɗan wuta da annabi ya faɗa. Wal iyaz billah, muna neman tsarin Allah. Athani, na biyu, nisa'un kasiyat ariyat mumilat ma'ilat ru'usuhunna kasinatu bulukuti al ma'ilat la yadkhuluna aljannata wa la yajiduna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Ba mun karanta hadisin ba? Yace na biyu su ne mata matsaraita, masu tufafi amma suna yawo tsirara, karkatattu, masu karkatarwa, kawunan su kamar tozon raƙumi, masu karkatarwa. Ba za su shiga aljanna ba, ba za su ma ji ƙanshin aljanna ba, don ko ƙanshin aljanna ana jin ta ne tafiyan shekara kaza da kaza. Ha'ula'i aidan annisa, su ma waɗannan da ya matan ne. Kasiyat, ariyat, ƙila kasiyat bisiyabihinna kiswa hasiya, ariyat min at-taqwa, li'anna Allah ta'ala qala wa libasu taqwa zalika khair. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi ai matsaraita ne, ga su da kaya a jiki amma matsaraita ne, ma'anansa kasiyati bisiyabihinna, ai masu tufafi ne ta hanyar kayan da suka sa. Kiswatu hasiya ma'ana kaya ne ga yanan sun sa a jikinsu ana gani, amma ariyatu min taqwa, Amma matsaraita ne ta hanyar tsoron Allah. La'anna Allah ta'ala qal, dan Allah madaukakin sarki ya ce wa libasu taqwa zalika khair. Ai tufafi na tsoron Allah yafi kowanne alkhairi. Ga ka da kaya a jiki amma zuciya ba tsoron Allah, ayyukan ba ai ba. Tsoron Allah shine ke tasiri kuma shine abin da Allah yake kallo. Inna Allah la yanzuru ila ajsamukum ko walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Haka zukatanku Allah yake kallo da ayyukanku, ba wai zahirinku ba, ba kaza ko kaza ko kaza ba shi ba ne. Kuma kai ka san cewa inda ana maganan ƙarfi ne ko kaza, kai da ganin wani sai cinye kaɗan yi, ya cinye kaɗan yi. Allah ji kan Aminu ɗan tata, Allah masa rahama. Yau ake samun labarin rasuwansa ai ko? Yau Allah masa rasuwa. Jiya ne? Eh to a labarai suka ce yau Asabar. Eh yau da aka yi jana'iza ko? Yauwa. Aka wasu kuma suka ce jiya Juma'a ko? To wannan bawan Allah, ku kalle wani bidiyo da clip ɗin da yake yawo ake sawa na maganganun da yayi. Ku kalli matsayin shi shekara 94. Amma da kansa yake cewa shi ba abin da yake jin daɗi yanzu. Shi dama mutuwan kamar jiran ta yake. Yace ba abin da yake jin daɗi, bai jin kawai a fatan da yake kawai Allah ya sa ya cika da imani. Kaga rayuwa ko? Abin da ake ta gaya mana, wannan duniyar da ka sa gaba kana ta rigima a kanta, kana kai ne kashe wannan, ka yanka wannan, ka bige wannan, ka soki wannan, wai dan ka samu kuɗi kaza kaza. To da Allah zai baka kuɗin fa sai an kai matsayin da baka mutu ba, wallahi kuɗin ma sai kaga ya ishe ka. Ga kuɗi yanzu shi mai kuɗi mai ake magana da Maiduguri ta yi ambaliya biliyan 1 da miliyan 500 ya ba su, biliyan 1.5, biliyan 1.5. Ko yanzu da kuɗin ma ake ganin ya lalace, idan za a ba mu da a raba mutane, da a raba biliyan 1.5 wa mutane, mutum nawa za su fita talauci? A ce kowane mutum za a ba shi miliyan 100, mutum nawa za a ba? Miliyan ɗari ɗari a biliyan 1. Ina ce miliyan so miliyan, a miliyan so nawa? Miliyan so dubu, ba shine biliyan 1 ba? To miliyan so dubu shine biliyan 1. A ce za a ba kowa miliyan ɗari ɗari. Duk da lalacen kuɗi, duk wanda ka ba miliyan 100 yanzu nan, ai inda ya san abin da yake ya fita talauci.
Sai dai addu'a waya.
To idan mutum zai kashe 400,000. Eh, idan an ba mutum miliyan 100, biliyan 1, in aka ba mutum biliyan 1, in zai dinga kashe 400,000 kullum sai ya shekara
Kanka taba, kanka kara fa yana dole.
Iya wannan kuɗin kawai.
Shekara 25.
Ba abin da mutum shi zai kashe sai ya wannan shekara 25. Allah kai mana mai kyau. Ta ma haka an waye gari bai jin daɗi kuma gashi baya nan. Bai jin daɗin rayuwa. To me kake ta damuwa da kanka akan rayuwar nan? Me yake ta damun kanka? Kake jin haushi baka samu kaza ko kaza ba. Ka roƙi dacewa a wajen Allah. Shikenan. Allah ya sa mu dace. Na'am. Malai cewa ala hadha fa yashmilu hadha alhadis. A bisa wannan sai wannan hadisi ya kunsi cewa kullum ra'atin fasika fajira, kowace mace fasika kuma fajira, wa in kana alaiha siyabun, koda tare da ita akwai tufafi ta sa kaya, fadafada la'ana al-murad bil kiswa al-kaswatu zahira. To koda ta sa tufafi to dai tana cikin wannan masu laifi, don kuwa abin da ake nufi shine ta ma'ana tufafi na zahiri ake magana, ka kaswatu siyab ariya min taqwa, kaman sanya tufafi ai kaman tsareci, ma'ana tsaraituwa ne daga tsoron Allah. Dan mutum ya sa tufafi mai kyau amma zuciyan ba tsoron Allah to tsirara yake. La'anna al-ari min at-taqwa la shakka annahu arin, Dan duk wanda ya tsaraitu daga tsoron Allah, to ba shakka wannan matsaraici ne. Kama qala ta'ala wa libasu taqwa zalika khair. Kamar yadda Allah ya ce tufafin tsoron Allah shi yafi kowanne alkhairi. Zaka duk yanda mutum ya sa kaya ya kankange jikinsa, amma dai aka waye gari ba tsoron Allah a zuciyarsa, yayi aikin banza. Amma idan mutum tsoron Allah gare shi, zaka samu komai nashi yayi kyau. To wannan shine abin da ake nufi. Ina ga da mu tsaya a nan, za mu tashi a kama qala ta'ala wa libasu taqwa zalika khair wa qila qasiyatun ariyat. An gane ko? Ina kama abin da ya rage mana akwai ɗan tazara, sai mu tashi a daidai wajen, duk da cewa mun kwana a daji. Allah ya sa mu dace. Kurakurai Allah ya gafarta mana, daidai Allah ya ba mu ladan shi. An uwa, kamar da na faɗa, yau muna 3 ga watan Muharram. Kun sa akwai azumin Tasu'a da Ashura ko da ake yi, kuma wannan shine farkon shekarar musulunci. Na farko dai ya kamata mu gode wa Allah da ya kaddara muna cikin wanda Allah ya sa wannan sabon shekarar ta same mu muna raye. Yau gashi ana bai wuce kwana 4 ba bayan nan muke cewa yau shekara 1446. Yau gashi muna cewa da 47. Tafiya ba ta yi tafiya kenan. Wata ran kuma sai ga wasu ne ke ƙirga ba mu ba. Wannan dama da Allah ya ba mu maka shiga wannan, sai mutum ya dage. Kakka manta ka yi wannan azumi guda biyu don ku roƙi Allah ya sa ka shigo wannan sabon shekaran a sa'a. Kuma ka roƙi Allah kariya daga bala'i, musamman muna ganin abubuwan da suke faruwa. To haka rayuwa yake. Kun ga yanzu shi wannan bawan Allah shi aka sani, kun ga an shigo shekaran ba daɗe ba, kun ga baya raye. To waɗanda ma suka rasu yau ɗin ai suna da yawa. Kenan wani bai ga shekaran ba, wani kuma ya gani, wani kuma ya gani ya rasu, wani kuma haka abin zai tai har wanda kuma zai ƙara ganin wani. To babban abin da ya dacewa, idan Allah ya karɓa aikin ka dace, to ka fi kowanne cin nasara a rayuwa. Kuma wannan zai nuna mana cewa abubuwan fa suna ta tafiya ne ba. Amma babban matsalar shine al'ummar mu, halin da muke ciki, wanda ya kamata ku kalli yau yanayin da ake ciki a ƙasar nan, ba wanda zai iya ce maka ga inda aka dosa, babu. Ko ya faɗa, ya faɗa ne kawai, kirdado ne. Kaga har ɗan Najeriya ma ya saba, ko me ake ma kawai harka ake yi. Yanzu kaga 'yan kwanakin nan ai kuɗin mai ya ƙaƙƙaru ko? Saboda abubuwa da suka faru, amma ba ka je na maganar ƙarin kuɗin mai. Ya riga ya bi jiki, an saba. An saba. Ashe ba abin da idan aka sa rai za a yi ba za a yi ba. Kaga abin da muka rasa shine mai jagoranci. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Allah ya sa mu shiga wannan sabuwar shekara a sa'a. Abin zai zama fitina ko bala'i a gare mu, Allah mana maganin sa. Abin zai zama alkhairi a gare mu, Allah tabbatar mana da shi. Allah ya yi mana damuwar mu. Da wanda zai kawo mana sharri da cikas a wannan ƙasa, Allah mana maganin sa. Duk masu mummunan manufa a kanmu da addinin mu da yankin mu, Allah mana maganin su. Duk masu kyakkyawan manufa a ko ina yake, Allah ya taimake su, ya agaza musu, ya ƙarfafa su. Allah ya ba mu ikon kuɓuta da imanin mu. Allah cikin wannan jarabtar da Allah madaukakin sarki yake mana, Allah ba mu ikon cin jarabawan da yake mana. Allah ya yi mana abin da yake damun mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullah.